Shin ko kun san cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin wuraren da suka fi zaman lafiya a shekarun baya? Amma yanzu sakamakon rashin ingantaccen shugabanci, talauci da rashin tsaro ya mai da yankin ya zama cibiyar ta'addancin 'yan fashin daji. Abin da ya fara da rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyuka ya rikida zuwa ƙungiyoyin ta'addanci da 'yan fashin daji da suka mamaye dazukan Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna. Yanzu matasa da dama marasa ilimi ko aikin yi ake ja cikin wannan ta'addanci. Da su ake haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Da su ake garkuwa da mutane. Kuma safarar miyagun makamai ta bunƙasa. Sannan abin takaicin shine an kasa kawo ƙarshen hakan. Raunin shugabanci, rashin ingantaccen hukumomin tsaro, da rashin haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro sun baiwa matsalar damar yaɗuwa daga jiha zuwa jiha. Masana na cewa dakatar da ta'addanci ba da harsasai kaɗai za a iya ba, sai an fara sharewa al'umma hawaye ta hanyar adalci, ci gaban ƙasa da kuma samarwa matasa aiki. Daga shirin Mabuɗi, da fatan idonku ya buɗe.